Wannan ita ce Zaliha Suleiman, wanda kotu ta yanke hukuncin kisa bacin da suke damban tsinka nono da ita da ƙawarta har ya sanadiyar mutuwar ƙawar tata. Shekarar Zaliha 20 a duniya. Ga yadda labarin ya kasance. Rahotanni suka ce Zaliha tana zaman zaman lafiya ta, sai ƙawarta wacce ta girme ta da shekara 2 ta same ta ta haike mata. Suna fara faɗa, ƙawarta ta zurfafe ta janyo wuƙa daga ƙugunta ta fito da shi za ta caka mata. Ta caka Zaliha wuƙa a dantse, ta caka mata a bayan ta, sannan ta caka mata a cinyarta. Ta ɗaga wuƙar za ta ƙara datsa mata kenan, Zaliha ta wabce wuƙar. Ita ma ta faikaici wannan abokiyar faɗa ta caka mata a ƙasan haƙarƙarinta na hagu. Nan da nan aka ɗauke su aka kai su asibiti a lokaci ɗaya a cikin ambulance. Sai Allah ya Zaliha Suleimanu ta rayu, ita kuma ƙawarta ta mutu. Rahotanni suka ce caka wuƙar da ta mata sai da ya taɓa zuciyarta, ya taɓa kayan cikinta, shi sa ba ta iya rayuwa ba. Nan take aka yi arresting Zaliha Suleiman, aka yanke mata hukuncin kisa. Wasu mutanen suna ganin ba a yi wa Zaliha adalci ba, domin ta je kare kanta ne, kawar ta fara caccaka mata wuƙa, ita kuma ta wabce wuƙar ta rama. Kuma tunda tana zaman zaman lafiyar, kawar ta ta haƙe mata, kuma kawar ta fito da wuƙar ba ita fito da wuƙan ba. Wasu kuma suna ganin a kashe ta kawai shi yafi. Wannan case ɗin ya faru a Ghana 2017. Allah ya samu dace.